ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Rum, aya kuwa za mu tashi aya ta 20. Wa min ayatihi, daga cikin siffofin girman Allah Tabaraka wa ta'ala, ƙudurar Allah, an khalaqakum min turabin, ya halitto ku daga ƙasa, daga ƙasa, khalaqakum min turabin. Thumma idza antum basharun tantashirun, sai gashi kun zamo ‘yan adam kuna ta watsuwa a ƙasa, kuna ta yaɗuwa, duwatsu, duwatsu, tuddai, tuddai, bakin ruwa, tafkuna, tafkuna. Wa min ayatihi, na daga cikin siffofi na ƙudura Allah Tabaraka wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, inda ya halitto muku mata daga jikinku, haka inda aka refaci abin da aka refata a jikin Adamu aka yi matarsa. Litaskunu ilaiha, don ku samu hutawa zuwa gare su. Namiji aikinsa zirga-zirga, gadin gida, gadin jama'a, tsare kaza, kawo kaza, gwagwarmaya. Lokacin da aka kashe wuta, rana ta faɗi, sai ce to, yanzu sai ina, sai gida. Inda zai je can zai koma kuma ya samu nutsuwa. Zai tarar da matarsa ta shirya masa dukkan komai. Ta shirya wa ‘ya'yansa mazansu da mata na tarbiyyansu dukkan komai. Ita kuma tana zaune tana jiran shi.
Komai dare sai ya dawo. Nan ya zo, nan ne zai samu hutu, nan zai samu nutsuwa, nan zai samu kaza. Idan ba a tsaya aka gyara irin wannan tarbiyya ba, to sai ka ga rayuwa ta zama wani abu kuma daban. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Haka Allah ya sanya soyayya a tsakaninku. Har da a ce kun fahimci Allah. Kowa ya tsaya inda Allah ya zana masa. Allah ya zana layi. Shi nan hakkin miji ne, can hakkin mace ne. Wa'incan a sama an yi haɗaka. Miji zai bayar da su, mace ma za ta bayar da su, haɗa za ka kowa zai ba da yayi da abin da ke kansa. Ka samu haka za a samu soyayya da juna, amma aka samu zalunci a ciki. Mata hakkinta take nema, miji nashi ke nema, to ka ba za a shirya ba. Ba wanda ke tunani ai ni ma to akwai haƙƙi a kaina, illa man rahimahumullah. Wanda ya gane addini a ciki zai wahala, amma fa shi zai huta. Don menene? Ga hakkinsa ya bayar, sauran nashi a bashi a lahira. Ka san ko wannan ba za a ji daɗin rayuwa ba. Tunda kullum haƙuri kake, kullum haƙuri kake, naka ka bayar, ko kullum haƙuri take, ta haƙƙi ta bayar, amma mijin bai bata ba, za a je lahira. Za a sake shari'a, za a yi shari'a, nan duk ba wurin shari'a ne, wurin aiki ne. Za a kwasa a je gaban Allah. Wajala bainakum mawadda. Banda mawadda wa rahma. Da tausayin juna. Da Allah yasa aka samu hadisan da suke ta bayanai ce duk matar da ainihin ta cancanci fushin Allah, matar da bata ta ɗora wa mijinta abin da ba zai iya kawo ba. Inna fi dhalika la'aya. Lallai a wannan akwai alama mai nuna ƙudurar Allah, mai nuna ƙarfin Allah. Liqaumin yatafakkarun. Ga mutane masu tuntuntuni. To, ga ayoyi, ga bayanan daga malami. Ce ita wannan aya ta 20, hadha shuru'un fi ti'dadi ayatihi addalati ala infiradihi bil ilahiyyati. Wannan aya farawa ne ko shiga ne wajen ƙididdiga ayoyin Allah, mana alamomi na ƙudurarsa wanda suke yin nuni a alan firadihi, bisa kaɗaituwar Allah bil ilahiyya. Allah ya kaɗaitu da bautatawa da yi masa da'a. Tunda to shi ke da kome, ai kaga shi ya dace, shi ya waje ba a yi masa da'a. Shi ne shuru'un fi ti'idadi ayatihi addallati ala infiradihi bil ilahiyyati. Daga nan kuma ainihin banda kada in banda kaɗaito, shi ne kaɗai ya kaɗaitu da za a yi masa ɗa'a, shi kaɗai ya cancanci a yi masa biyayya. Wa kamali azamatihi, kuma suna nuna kammalan girmansa. Wato girman Allah ya kai girma. Wa nufuzi mashi'atihi, da zartuwar ganin damansa. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da ya auku haka Allah ya ga dama, abin ya auku haka. Abin da bai so ba ba zai kasance ba. Wa quwwati iqtidarihi, da kuma ƙarfin ikonsa. Wa yana da ƙarfin zartarwa. Wa jamili sun'ihi, da ainihin ƙididdiga kyawawan ayyukansa.
Allah wa sa'ati rahmatihi, da yalwar rahamarsa, wa ihsanihi, da kyautatawansa. Faqala wa min ayatihi an khalaqakum min turab. Daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halicce ku daga ƙasa. Kako wanda ya halicce ku, ai shine ya dace ku yi masa da'a. Wa zalika bi khalqi asli nasli Adamu alaihi salam. Wannan ta dalilin halitto tushen ainihin Adamu, tushe Adamu, aslin nasali, halitto asalin zuriya, asalin rai na Adamu alaihi salatu wassalam. Kaga wannan asarari ya nuna mana Adamu ba daga biri yake ba, daga ƙasa aka halitta shi. Ba kuma da aka tashi halittawa ba biri aka halitta ba, ya ci gaba ya zama mutum. Asali dama mutum aka halitta, biri asalinsa daban daga cikin halittu. Wanda ilimin da ake ta kurzantawa, ake ta watsawa a makarantu tun daga ibtida'i. Kuma ce maka wannan shine ilimi, ina ilimi yake? Jahilci dai ko arnanci. Duk a haɗa ga jahiltan asalin yadda muke, ga arnanci, ga ilhadanci. Mutum asalinsa Adamu, asalin halittan ɗan adam Adamu, asalin nasali Adamu. Thumma idza antum, sai gashi ku basharun tantashiruna, sai gashi kun zama mutane daga wannan asali guda ɗaya, kuna masu watsuwa. Ai alladhi khalaqakum min aslin wahidin wa maddatin wahidatin, asali ɗaya da sunadari ɗaya. Wa bathakum fi aqtaril ardi, ya zo ya watsa ku cikin sasannin duniya wa arja'iha. Fa fi zalika ayatu, a cikin wannan akwai ayoyi, akwai siffofi, akwai mu'jizozi ala anna alladhi ansha'akum, akan wanda ya halicce ku min hadhal asli, hayyu asali at-turab, wa bathakum fi aqtaril ardi, ya watsa ku cikin sasannin duniya. Huwa rabbu, shine Allah al-ma'budu, wanda ake wada, al-maliku, mai mulki, al-mahmudu, wanda ake yabawa, shine wanda ya muku wannan halittar. Ba halitta ce da kanta ta yiwu ba, yin ta aka yi, Allah ne ya halitta ta. Warrahimul wadudu, kuma Allah shine mai tausayi, alwadud, mai so, mai soyayya, mai ƙauna, mai son halittarsa. Alladhi sayu'idukum bil ba'thi, bayan kashe ku zai dawo da ku da hanyar tashi ba'dal maut, don ya kyautatawa masu kyautatawa, ya biya wa'inda suka cancanci a biya su. Kai. Kaka inda zai zauna wurin ka bacci zai ta tai. Tashi canza, tashi bar guri inda yake shi bacci wannan bacci. Kaga tun da yake zuwa ai baya bacci sai yau da yayan shi ya zo. Tashi bar wurin, koma can, koma wajen Isa. Ba kai ba, ba kai ba, ba kai ba. Eh. Bita baya. Kwata. Ba nan zai za a yi tashi daga nan, ya koma can wajen Isa.
Ai kun ga ya kai kwana 10 ina zuwa nan, kun ga ya bacci. Amma yau fa. Sai ina zuwa tunda to yayin shi ma bacci ke. Shiga tagumi. Kai. Shi isa zaman su a gida shi yafi. Ko sun zo ba amfani. Tafi. Tunda me zai halaka ya halakar. Duk wanda ka zanna ce ba gani ko direba baya sa duk inda ke jin nauyin ka da za ka yi bacci zai ce a to gobe ba da zai ɗauke ka gaba. In ku ba nauyin ka yake ji ba take zai tsaya. Yace kuma baya. Wani da wannan. Tunda to ba manufa. Sai abu ne karatun mu ne na jiya. Yukhrijul hayya mayyita min al hayyi. Ka duba ka dubi hatta shigar irin shigar kaman ɗan shaye-shaye. Da rana Allah da bi zafin da ya sa rigar sanyi. Cikin kunan duka wani mai rigar sanyi. Rigar sanyi yanzu. Cire ta. Rigar sanyi. Tai. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, mu'ujizozinsa masu nuna ƙudurarsa, ikonsa da ƙarfinsa, addalatu ala rahmatihi, wanda suke nuni kan rahamar Allah, wa inayatihi, da kulawarsa. Kun zo fassara inaya, sa ido, lura da dukka, tunda abubuwa duka ba su tafiya in ba da inaya ba, sai da kulawa. Kulawa. Haka nan duk abin da zai tafi sai Allah ya kaddaro masa abin mai kulawa da shi. Kusan a ce maka ina yanzu in banda ba don da masu inaya ba, masu sa ido. Wancan ya zana ba inda ya dace ba ce da Allah ko za ka ɗan dawara. Wacce ta zo ta zana ta shigo da 'ya'yanta sun kama surutu, ce a'a da Allah da za ki bari ku daina surutu. In dai surutu magana surutu za ki koma gida abinki. Ku wannan tim dawa dawa kuka zo, waye zo da ku? Ce mu ma mun zo tafsiri. Ce gaskiya ba tafsiri kuka zo ba, kun zo dai ku damalmala rayuwa. Ku zo ku koma gida. Ba ku isa zuwa tafsirin ba, ran da kuka isa, wanda suka isa zuwa tafsirin ba sa son zuwa. Wanda suka san in ana magana da kai ake zaka je magana akan ka take, to za ga su ba sa son zuwa. Ko a zuci kai musu maganan tafsiri, kai musu maganan masallaci, in ransu ta yi duk ta dugunzuma ta canza. To kuma Allah ya haɗa ku. To labudda min al'inaya. Inda za a ce a shigo masallaci a bar kowa ainihin yayi menene, a bar kowa ya zo ya sallah, kowa yi shigo kawai ya kabbara, kowa yi shigo kawai ya kabbara, to ko za ka ga sallah a masallaci. Ta kai inda za ka gane jahilcin mutane, hatta ɗan adam yau bai san wani abu dama ba. A fara da dama sai ce nan ba yayi, to me a nan ɗin? Shi ba san dama ba. Ko da ba aya ba hadisi, hadisi can guda ɗaya sai yu'jibu tayammunu. Yu'jibu tayammunu, duk abun da ya shafi dama yana bawa annabi sha'awa, yana son shi. Yana ba shi sha'awa, komai nashi ta dama ne. Har malamai suka ce kai wannan umumin an masa iyaka, abu na ibada, abu na abinci, abu na kaza shi ne ya wajibu hutta ya munu, banda kayan kasamta. Kayan kasamta duka ta hagu ake farawa. In za ka face majina, da hagu, ba karatu ake ba, karatun ba daɗi.
Da hagu. Idan mutum zai shiga shadda, duba ku sani ba, da hagu wurin kazanta ne. In zai wanke ba haya, da hagu. Na ji nauyin faɗin wannan, shi kuma ba zai ta faɗu ba ne ba, ya yi nauyi. In za ka yi kaza da hagu, to amma shi yanzu musulmin yau bai san me dama ba. Baya ma maganar dama, amma ya to ya subhanallah, da nauyi a ce arne ya fi ka sani. Musulmi komai nashi da dama ne, saboda manzon su ne dan dama. Ko a lahira shi na dama. In za a ci abinci da dama, in za a yi menene da dama, amma yanzu za ka ga akwai wanda ya taɓa yi min tambaya a cikin masallacin na, wallahi malam na yi mamaki, ce to malam an fara da hagu sai mai ce ikon Allah. Kaman kaza ka faɗi wannan, ina kallon ka almajiri. Ina je ko wani wanda ya rubuta wata tambaya, na so an rubuta tambaya, amma dai tunda ba an karanta min tambaya. Wai to akwai wasu a masallacin na raka ɗaya suke samu. Ba abun kai dariya ne ba. Idan da kai mutum ne abun na damu ka, kila da kuka za ka yi. Wa'annan da suka ba da mutanen nan da kake ganin sa suna son su samu sahun farko fa. Son samu ne suna sahun farko, ko sun shiga sahun farko in an fara yawa za ga dole sun fita. To amma kuma maimakon a sai bita da kulle banda zagin su da ke dama dama. Akwai wanda ke ce min dan Boko Haram ne sun da ban bari a fara tabu. Ba bari a fara tabu. Kuma kila ma suna cikin masallacin. Duk mutumin da zaka ce masa ko zaka fara da dama, zuciyarsa in daga sama haka zaka ya dugun zuma ya haɗu. Ba ka fita, ka fita ka tafi mana. Wai da ya toka. Ɗakin Allah ne nan manzon Allah muke koyi da shi. Idan ba a bi manzon Allah ba a kwatanta abin da manzon Allah ya faɗi a ɗakin Allah ba, ina za a je a kwatanta shi? Ce a cibin umurun nas. Ce dama, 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 a'a. Su hagu, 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 hagu. Cin abinci, na sun ka taso ko a gidanku, in ka sa hagu za ka ci abinci za buge hannun. Sa dama. Duk da akan samu iyaye masu sakace, in aka samu wani mai ɗan ƙarfi a hagu, sai ka ga an yi sakace an bashi, amma a da ba a barinsa. Take duk inda ya tashi komai zai hagu a buge hannun. Da ƙarfin tsiya zai koma dama. Amma alaba shi daga nan sai ka ga yana da ƙarfi biyu, yana da ƙarfin dama da hagu. Zai rubutu da dama, zai rubutu da hagu. Yana da wannan ƙarfin saboda matsa masa da aka yi duk dama ke amfani da ita, amma zai iya yin dama da hagu. Ba hagu ne. Amma ba barin saka. Ka rasa kan abin da ana zuwa kan addini, al'amura sai ga sun zama wani abu, abu ya zama bako, abu ya zama nan ne wurin da za a nuna isa, nan ne inda za a nuna zuciya, nan ne inda za a nuna auren addini. Ka sani Allah binsa ake dole, ba shi yake bi ba. In al'amarin musulunci ma ka ci gaba da, in bai ma baka bari ko a haɗu a can. Annabi ma ce aka ce masa ka gaya musu faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur. Taimakon da za su yi maka guda su saurare ka, ka faɗi. Idan ka gama faɗi shikenan. Wanda ya ga dama ya bi nashi, wanda bai ba nashi. So saboda kana wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala ala rahmatihi wa inayatihi, kulawansa da al'amura har suke tafiya a irin yadda zai bi ibadihi, wa hikmatihi al'azima wa ilmihi al-muhit, da iliminsa kewayayye ga dukkan komai. Ya'lamu hatta kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Shine ya halitto muku mata daga cikin jikinku. Badalan a ce ma in an ce namiji gashi ta nan inda aka halicce shi, matar a samo ta daga aljanu, a ina daga ɓangaren jikinsa ne. Sashin jikinka ne, ka santa ɓangare ne daga gare ka.
Ita ma kai ɓangare ne, asali ne daga gare ta. Ko a nan kaɗai ai ya isa a ce eh, namiji ya fi mace. Waye asali? Namiji. Shi aka halitta aka gaba. Shi ne manufa, shi ne kaza. To amma ya za a yi rayuwarsa tafi daidai? Sai an haɗa da mace, sai aka raifata daga jikinsa aka yi matar daga gare shi. Ba yadda za a ce maka far'i ya fi asali. Har wani arne ya zo ya ce duk abun da namiji mace namiji zai iya yi, mace za ta yi kaman shi sama da haka ma. Arne ka faɗi a arna ka faɗa wa kai arne ka ga arna su yadda da magananka. Amma ba haka ba ne ba Allah ce wannan. Kuma ba haka yake aikace ba. Namiji na sama da mace. Nesa. Ko a tarihi yanzu ne, tarihin yanzu zaka iske in an tashi za a haɗa irin family ɗin da sai a nuna wata jatuma can, asalin ‘ya'yanta ne su ma suka haɗu, daga nan suka haɗu, daga nan suka haɗu suka tafi. Amma kaga kuwa da ai ba a ce ina ɗan Hawwa'u. An ce ma kira min ɗan Hawwa'u, ina jin sai ka ɗan yi dogon tunani kamin ka ce a to ni ma shi ne. Amma ɗan adam fa, ina zan samu ɗan adam? Kowa zai ce maka, ko mace da ka ce ina zan samu ɗan adam, za su ce gani nan. To amma da ƙarfin tsiya fa Yahuda sun juye wannan. Dan yanzu za ka iske yana da ana nan an kirkira family family, mu ma family mu kaza, mu ma za mu dinga meeting kaza, a samu wanci shekara ta 300 kenan ita ce ta haifi wane, wane ya haifi wane, daga nan wane ya haifi wane, a fitar da shajarar. Shikenan duk wani wanda ya dan suna a ciki sai a ɗauko shi. Wannan lecturer ne a masallaci kaza, a jami'a kaza, a ɗauko shi. Wancan Farfesa ne a wuri kaza, a ɗauko shi. Wancan ɗan majalisa ne shi ma duk naku ne. Wancan ya yi kwamishinan yan sanda, a ɗauko shi. Wancan ya zama kai general, shi ma a ɗauko shi. Duka a ƙarƙashin tutan wannan jatumar. Bi'sa lizzalimina badala. Ka ɗauki tarihin annabi, daga ina an haɗa tarihin annabi zuwa Hawwa ko zuwa Adamu akai? Hai, me isa mutane ne? Ce Yahudawa suna nema su juya abu da gangan, sun ma juya. Illa masu rabon da rabon a dawo, kila a dawo, kila kuma to. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja tunasibukum, wanda suke munasaba da ku, wa tunasibuna hunna, ainihin kuma ku dace da su, wanda su matan sun dace da ku, kuma kun dace da su. Wato shakilukum, kuna kamanceceniya da su, wato shakiluna hunna, saboda kana su kuma kuna kama da su, suna kamanceceniya da ku. Saboda don menene? A zauna tare, a yi abubuwa tare. Walitaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Hankalin ku da kowa na da akalla imma guda, mafi yawa huɗu, inda duk ka je ka dawo kai ke da gida, kai ke da yaya, kai ke da kaza, kai ke da kaza haka. Bainakum na ko ba da litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawadda wa rahma. Ai bima rattaba ala zawaji, saboda abun da ya jero ya ɗoro akan auratayya, min al asbabil jaliba, na hanyoyi masu janyo lil mawaddati, soyayya, war rahama. Fasala bizawajati, haka al'amara ya aku ta hanyar auratayya, ta hanyar mace, aini al-istimta wal ladha, jin daɗi da juna, wal manfa'a, da amfanuwa da bi wujudil auladi, da samun yayaye, wa tarbiyatihim, da hanyar da za a ba su tarbiyya, wasu ƙone ilaiha, da nutsuwa gare su, da nutsuwa gare ta. Tunda yasa aka ce aikin mace babban ta kwantarwa da miji hankali. Duk matar da ta mutu mijinta na santa, yana yadda da ita, aljanna za ta shiga. Har ta yi sallah biyar ɗinta, Ta yi azumin Ramadan ɗinta, ta tsaya ta yi wa mijinta ɗa'a har zuciyarsa ta nitsu da ita, to aljanna ne makomanta. In dai ta mutu mijinta na yarje da ita, za ta je aljanna. Amma har mace ta mutu mijinta na fushi da ita, wuta za ta, ba za ta shiga aljanna ba. Ta mutu mijinta na fusace da ita, tana masa bita da kulli, kuma tsakani da Allah ita ke cutar shi, wannan wuta za ta. Allah kuma na gani, Allah kuma shi zai hukunci. Sai sa aka ce matar da ta zauna ba ta sa lalle tana da miji ba ta da rabo a lahira. Sallan cikan baban kamar dinga maka ce malam da ce to litta kaba'ira ce ga ta nan. Ga littafi, ga karatun nan, ga karatun nan. Aikin mace ta killace mijinta, ta sanya tunanin mijinta da mai duk inda ya je hankalinsa na gida. Hankalinka zai dawo gida ana dambe da kai? Hankalinka na zai kwanta an wasa wuƙa ta harshe ana jiran ka iso? Kamar yadda mahauci ke wasa wuƙa zai yanka nama? Ta shirya maganganu ka shigo ne aiki? Ba kaza, to kuma kaza kaza, to kuma kaza kaza, to kuma kaza kaza. Aka ga wannan sai ka ji ayan ta ma bambara kwai. Ce to ai mu kuma abun ba haka yake ba. Har a ƙa'ida ta musulunci akan ce, amma a wancan zamanin tunda mutane na canzawa. Idan aka ɗauki kuɗi aka baka ajiya, ga kuɗi Abdulaziz ka ajiye, shi kenan ka karɓa. Can aka zo neman kuɗi aka ce babu kuɗi, kuɗi na sun ɓata. Sai ce magana kake, killace ka za a yi. Ya aka yi? Ce turan da na karɓi kuɗin na ɗauka na ba matata. To kuma na tashi na je na tara an yi mata kaza, za ce gaskiya ne. Je ka. Sai dai ka nemo ka biya shi. Amma kai ka je ka ɓoye aka ɗauke, to nan za ka biya ne take. To amma kai ka ga ba yanzu ba. Kila da za a baka kuɗin ka je da kuɗin ka je zai ta ce maka ranci. Ko ta ce maka na taɓa kaza. Ko a ɗaya ba ce to yanzu ga kuɗi a je bari za ka yi mutu. To muna zaune ne zaman al'ada. Addinin musulunci ba mu san shi ba. In an zo kullum ana in auren aka dawo kanka ana karanta yadda ka'idan zaman auratayya, ka'idan zaman, sai ga muna zaman maguzanci ne. Fa subhanallah. Saboda haka nan mace haka mace take, za a samu dan a samu nutsuwa ta shirya ma yadda duk irin wahalan da ka ci daga waje, duk irin gwagwarmaya da ka sha, kana shiga gida ta za ka ɗan huta. Yanzu sauran rikici dai duk tsiya sai gari ya waye. Amma yanzu dai kam hankalinka ya kwanta. Shine ce fa hasala bizawjatil istimta'a wal ladhata wal manfa'ata bi wujudil auladi. Tunda amfani an samu yaya. An samu yaya, an haihu an samu yaya. To yanzu matan suna haihuwa wa kansu ne, ba kai suka haifarwa ba. Balle ka kuskura kana da mata huɗu haka. Hadan mai littafi. Kowace ce kana da ya ce nan kana da 20, can kana da 15, nan kana da 10, nan kana da 5. Ai bai ce kowa da ciyar sai ka gani kun ga an yi wa wancan ɗakin kaza ko ba a yi muku ba, ku ne ƴaƴan bora. Ku kuma ga nan yawan banza gare ku, duk abin da ake ba a yi tare da ku. Wannan zaka iske katar da yaƙi ya haɗu a kanka, kaman kullum za a ce to can ɗakin an yanki nama kaza, kilo kaza, to mu ka san mu 20 da sai an ba mu kilo 20. Sannan kuma ka tashi mai zuba ma ruwa ma ka rasa, ɗanka bai zuba maka ruwa, sai dai ‘ya'yan wani su zo su ɗebo maka ruwa. ‘Ya'yan da ka haifa ba ɗan da ke da hankali, ba wani ɗa wanda uwarsa za ta ce je ka duba ɗakin babanku ko akwai ruwa ko babu ka ɗebo.
A'a, dai aiko shi abinci ya ƙare. Da dai aiko shi to sallah fa ta yi. A dai aiko shi a ce to a makaranta an ce ku yi aski. Amma shi bai san da ne har ake da cewa kila zai ɗauki hularka ya wanke, ko zai ɗauki kayanka ya wanke, ko zai ga wani dotti dotti ya share, ko in ya je maka shara yanzu kwandala je nema. Sai maka ce a'a, bar min bolata. Dan da ya je maka shara ya je ma sata ne. To kaga ina manfar. Ana haihuwa ne don a huta, to yanzu haihuwa ake ana shiga tsiya. Za ka zama kana da 'ya'ya 30, amma ta sai dai ka nemi almajiri kai bola. Ga almajirai na yawo akwai bolar. Wayannan kattin duka fa. Sha'a, a sun wuce zuwa bola suna bacci. Karatun ba za ka biya kuɗin makaranta ka je ka tara karatun ba sa zuwa, ba sa karatun. Ko ya kuri kada ku ce tafsiri na ma yadda shi gida na ina ta magana abin da ke damu na ce a'a kuma ina ɗan damun ku kaɗan. Eh? Ba ni kaɗai ne ba. To ka biya kuɗi akwai ƴaƴan wasu ga abun sha'awa. Ina ma neman mai biya masa kuɗin makaranta, kai ko ka je ka biya kuɗin makaranta ya ji zuwa. Idan ka biya kuɗin makaranta sai dai ku je tare. Ba boko ba, ba islamiyya ba. Sai dai ku je tare. Yaushe za a yi ko tafsiri na ka je ka ɗauko mutum ka ce zo ka je ka ji tafsiri, me amfani? Ai dan dina jin kunyan ka ne in ka ɗauko mun ce kai zauna mu yi karatu, amma kai tashi ka fita. Ba karatu ka zo ji ba. Ka fita mai kawai, ban san ganin ka. Tun da hankali na zai fi kwanciya in yi magana da waɗanda nake tare da su. Wanda sun san ciwon maganar da nake, na san ciwon abun da nake faɗi, kila kuma ai kuka tare mu gyara abun da ke gaban mu tare. Amma ba san wanda za a ɗauko min zo mu je ka zauna ka ji karatu kila ko ka gyaru. Bai da niyyar gyaruwa, an riga bai da rabo a lahira, shaƙi. To shaƙi kwai bai da rabo. Su saboda ka ya'ya ba amfani. To kuma ana son a samu aure, auren an yi aure don a samu ‘ya'ya. ‘Ya'yan nan su yi amfani a huta, ana son ɗa ne don ɗan ya gaje ka. Annabi Allah liyarisa ne li khiftul mawaliya min wara'i. To wal manfa'a bi wujudil auladi wa tarbiyatihim, za ta taya ka wajen tarbiyyarsu. To me tarbiyya ne wai tukuna? Kullu kalmar sai an fassara. Ta dinga ta da su daga bacci, ta dinga sa su su koyi kaza. In mata ne ta koya musu yadda za su zauna da mazajensu, in maza ne ta tashe su ta yi kaza. To ya kwance uwa kwance. Kai, halin da wasu mu suka shiga ciki sun saba wa Allah ne, Allah ya yi musu azaba da ya haɗa su da irin waɗannan ‘ya'ya da irin waɗannan mata. Wallahi malam, masifa ce daga Allah, masifa ce, sakayya ce. Sai dai Allah ka sa iya zunubin kenan, Allah ka sa iya jarabar kenan. Ya zama mutum ya yi baƙin cikin a duniya, in ya je lahira ta zo ƙarshe. Ya ta bakin wani ɗan uwana in yi magana in yi fusace, to kai malam in na zauna da takata yayana ni fa ban zan nace kana magana kai kaɗai ne. Inna kullum fiha, inna kullum fiha. Za ka ga ƴaƴan wasu malam yadda ka san yadda ka ce yadda ka san ka ce ai canji. Jiran Allah ga wayannan ɗebi ɗebi biyu ni ban ɗaya. Muhammadu Kabir. Eh? Sai ɗebi biyu ban ɗaya. To illa ya kai ka san ba yadda za a canza. In ban da ba ɗanka sai ka ce yi zaman ka nan wuri na. In an magana ka ce kai ne ni ne babanka kaji. To amma a wurin Allah ba haka ne. Babanka na nan kai Allah bai baka ba. Kai bakin ciki Allah ya baka. Sai ran da kuma Allah ya yi ma. Amfanin ya bi wujudil auladi wa tarbiyatihim, za ta taimaka wurin ganin tarbiyyansu. Wasu ƙone ilaiha, da samun natsuwa gare su.
Yanzu misalin magana mu zame mu in ka bibiya matan mu ba sa nan. Mu uzami. Kullum nakan ce muku zan fara magana ce Adam ina naka, wane ne ce to ni ma na tsoron kaka ce kai ma algarka ya aka yi. To inna kullum fiha. La'allan aka yi irin wannan tonon asirin sai ce kai ina naka, kai ina naka, ina yaranka, ina wane ne ɗinka. Kuma suna a'a suna wurin makaranta ni na tura su buƙata ce to ba komai kai ka fita. To amma ina wance, ina wance? Ko ƴaƴa sai dai ta turo ƴaƴan ita ta zauna a gida. In an magana a ce girki. Girki shi ba a girki sai shi girki ba a tashi sai lokacin karatu. Lokacin da za a yi karatu to lokaci ne lokacin girki. Fala tajidu baina adin fil galibi, ba za ka samu tsakanin wani a galiba ne mithlu ma baina zawjaini min al mawaddati war rahmati. Asali kenan ta yi kyau. Amma mu wannan abun gaskiya al'amru bil aksi. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan akwai wata alama ayoyi mai nuna ƙuduran Allah ga mutanen da suke tunani. Yu'miluna afkarahum, suke amfani da tunaninsu, wa yatadabbaruna ayatillahi, suna tadabburin ayoyin Allah, wa yantaqiluna min shay'in ila shay'in. Na.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, ma'ana mu'ujizo ƙudurorinsa, siffa ta ikon Allah, khalqu samawati wal ard, halitta sabbai da ƙasa. Wannan yana nuna iko na Allah, yana nuna ƙudura ta Allah. Waqtilafu alsinatikum, da saɓawan harasanku. Kowa harshe ne a cikin bakinsa da leɓe. Makhariju duk ɗaya ne. Leɓɓa, usulu thanaya, tarful lisan, wastul lisan, aqsal lisani, adanal lisani, wastul halqi, aqsal halqi, aljawfa. Su kenan haruffan ko wuraren da haruffan ke fita. To amma in wannan ya haɗa nashi sai dai ka kalle shi. Yanzu misali a ce maka ba don kana jin Hausa ba, idan aka sa sino aka yi masa fataha, nono aka yi masa shadda, aka kawo wawun aka ajiye a gaba. Ba zai iya igala da yana nan da ya karanta ba. Sinun da fataha, nunun da shadda da damma, wawun a gaba. Sannu. Yanzu kai ba kana jin Hausa ba wani zo kawai ya tsaya ce ya zai ga wani ce masa sannu. Ce ikon Allah, na ji wasu mutane da ji sannu. Shi ne gaisuwa ne haka. Sannu. Kuma shi ya san abin da ka ce, kuma ya san ka girmama shi iyakacin girmamawa. Kafin zuwan sallama. Harshen gashi amma kala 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 harshe yau ko cikin masallaci nan ka da aka burkuce kowa harshen sa yake yi. To lamarin waqtilafi alsinatikum, da sassaɓawan harasan, wa alwalikum, haka kalam. To ba ana cewa ca aka ce ma zanen yatsa wannan duk da dai ana cewa ana samun wani abu yatsan zanen yatsan nan duk duniya kwana shi daban. Idan ka dangwala to sai dai in an tashi da yake ba ka raba ɗan Najeriya da damfara. Ba abin da bai iya yi masa damfara ya ifo jara a cikinsa. To idan ka dangwala to babu yadda za a wani ya dangwala irin taka. Ana haɗawa asiri zai toru. To ballantana kuma ce maka ainihin launi.
Wannan baki ne don baki, amma bakin kala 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 kala, kana hada da wannan da wanda za ga akwai bambanci. Inna fi dhalika la'ayati, lalle wannan akwai alama mai nuna ƙudurar Allah lil alamin ga halittu. Ayan nan ta 22, wal alimuna hum ahlul ilmi, su ne ma'abota sani, allazina yafhamuna al'ibara wa yatadabbaruna al'ayati, wa'inda suke fahimtar ma'anan magana, suke tsayawa su yi tadabburin wata alama in aka nuna ta. Wal ayatu, wa'idan alamomi, fi zalika kathira. Famin ayati khalqi samawati wal ardi wa ma fihima, daga cikin alamomin halittan sama da ƙasa da abin da ke cikin sama da ƙasa, anna zalika dalun ala azamati sultanillahi. Wannan na nuna mana girman sarautar Allah. Ko gida ka ga katoton gida, ka san ai mai gidan ba ƙarami ba ne. Katon gida ka ga, to ka dubi halittan sama da abin da ke cikinta, ƙasa da abin da ke cikinta, da abin da ke gudanawa a tsakani. Wannan ina nuna maka girman sarautar Allah. Wa kamala iqtidarihi, da cikakken ikonsa, yana da dukkan komai. Huwal gani alladhi awjada hadhihi al-makhluqati, wanda isamar da wa'annan halittun al'azima, wa kamala hikimatihi, da cikakken hikimarsa, lima fiha min al-itiqani, saboda abun da ke cikin halittun nan na ƙawatawa, na kyautatawa, wa si'ati ilmihi, da yawan iliminsa, faɗin iliminsa. Li'anna al-khaliqa la budda an ya'lama ma khalaqahu. Tunda dai mahalicci dole ya san abin da ya halitta shi. Ya alama man khalaqa. Saboda haka nan girman dukkan wannan girman duniyan nan, Allah na sane da abin da ke cikinta, tunda shi halitta shi. Na cikin ruwa, na tsakani, na sama, na ko'ina. Ala ya'lamu man khalaqa. Kai ku saurara, wanda ya halitta ya sani, yana da sani. Wa umumu rahmatihi, gamammen rahmansa, wa fadlihi, lima fi dalika, saboda abun da ke cikin wannan, minal manafi'il galila, na abubuwan amfani masu girma. Wa annahu muridu, Allah shine mai nufi, alladhi yaktaru ma yasha, shike zaɓin abun da ya ga dama, lima fiha min at-takhsisati, saboda abun da ke ciki na nau'unan keɓance-keɓance, wal mazaya. Wa annahu wahdahu, Allah shi kaɗansa, alladhi yastahiqqu an yu'bada wa yuwahhada, shi ya cancanci a bautata masa kuma a kaɗaita shi da bauta. Li'annahu al-munfaridu bil khalqi, saboda ya haɗe kaɗaita da halitta. Fa yajibu an yufrada bil ibadati, ya wajaba a kaɗaita shi da bauta. Fa kullu hadhihi adillatun aqaliyya, ai dukan wa'annan dalilai ne na hankali, cewar a hankalance ka duba wanda yayi kaza, ai tabbas ida da kaza, wanda yake da halittan manya-manyan halittun nan, ai ya nuna maka girman ikonsa bai da adadi. Ainihin aqaliya nabbaha Allahu al-uqula biha ilaiha, wanda Allah ya faɗakar da hankula zuwa gare su. Wa amaraha, ya umarci hankulan, bitafakkuri wastikhrajil ibari minha, da yin tunani da fitar da wa'azi daga gare su. Wa kadhalika fi ikhtilafi alsinatikum, ai hakan nan wajen sabawan harasanku, wa alwanikum, da kuma launin jikunanku, ala kasaratikum, duk da yawan da kuke da shi, wa tabayunikum, da bambantanku kuma a tsakani, ma'a annal asala wahidu, Asali ɗaya ne, Adamu ne da Hawwa, kullukum min Adam wa Adam min turab. Yau gashi kun zama daban-daban. Wa makharijal hurufi, da mafitan haruffan, wahida. Duka kowanne harufa inda suke fita guda ɗaya ne. Leɓɓa, ɗeshin harshe, ko a ce tushen haƙora, ko kan haƙoran, asalin haƙora, ɗeshin harshe, tsakiyar harshe, mafi nisan harshe, sai mafi kusancin harshe, tsakiyar maƙogoro, mafi nisan maƙogoro. Waɗannan haruffa sun ƙare. Daga nan sai haruffan da suke fita a iska, su ba su dauri. Illa daga ciki ne kawai suke fitowa. Su wawun da ya'u, ya wawun mai damma, ya'un mai kasara. Da ba kasara tashi ce ba, yi biyo kasara. I kaga i dai ya fito me din. Ita ce ya ce ta fita haka. Ga ce i, e, wani suka ce e ko i. Kaga ya'un ɗin nan iska ce ta fito, ba ta da madogara. Wawun ma haka, ainihin in don ta biyo, kaga in ka ce bu, kaga bututu, bu da tutu. Kaga wu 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 ɗin nan ai kaga harafi ne ke fita, amma bai da abun nan, bai ɗaukan fata ko kasai dai na nan wu wu wu. Bu tu tu. Wajen guda biyu haka a iska suke fita su wawu. Haka nan fa alif. Kaga wayannan sunan da suke fita ana ce musu hawaiya. To amma duk mafitan ɗaya ne, amma in wannan ya sarƙafa harshen sai ya fitar da shi ba ka sanin me ya ce. Wurin fitan ɗaya ne. A hankalin ka zauna ka bi shi ka ji inda yake abun nan, kana ɗaukan ɗaya biyu uku, wata rana sai ka goge kai kamar kana har ana musu da kai da harshen. Wa ma'a zalika, tare da haka, la tajidu sautaini muttafiqaini min kulli wajhi. Ba ka samun sautuka guda biyu wanda ma'anansu ɗaya a ta kowace fiska. Wala launaini, ba ka samun launi iri guda biyu mutashabihaini min kulli wajhi. Illa wa tajidu min al-farqi, sai ka samu bambanci baina zalika ma bihi ya hasulu tamyiz, wanda da shi ake samun tamyizi, bambanci. Wa hadha dalun ala kamali qudratihi, wannan yana nuna cikan ikon Allah wa nufuzi mashi'atihi, da zartuwan ganin damansa, wa inayatihi, da kulawansa bi ibadihi, wa rahmatihi bihim. Allah mun gode yadda ka nuna mana, ka ba mu ikon kuma mai maka ɗa'a mu samu cikakken sa aljanna. An ƙaddara zalikal ikhtilafa, shi ya shirya wannan saɓawan, li Allah ya tashabuhu, dan kada kamanceceniya su haɗu. Fa ya hasula al-ittirabu, a samu tuka da warwara. Wa yafutu kathirun min al-maqasidi, da daman manufofi su yi fauti, wal matalibi.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, na daga cikin ƙudurori, alamomi na nuna ƙudura Allah, manamukum bil laili, baccin ku da daddare, wan nahari, da rana, wa btigha'ukum min fadlihi, haka neman ku da kuke yi daga falala Allah, daga kyautar Allah da yayi. Wannan yana nuna Allah ke bayar da abubuwa, amma kuma sai an nema. Allah ya riga ya bayar, da ya bayar ya sake shi gashi da kai za ka je ka nema, ka roƙe shi, ka nemi taimakonsa, sai ya haɗa ma, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, in ka haɗa, ka haɗa, ka haɗa, sai ka ga abubuwan ka na tafiya. Inna fi dhalika laayatin, lalle a wannan akwai alama Liqaumin yasma'u. Aya nan ta 23. Sama'u tadabburi. Dan da aka ce liqaumin yasma'u. Ayyas sama sama'a tadabburi. Irin saurare na tadabburi, sama'u tadabburi wa ta'aqqul lil ma'ani, da gane menene ake nufi a ce a ciki. Wal ayatu fi dhalika, ta'aqqul lil ma'ani wal ayatu fi dhalika. Inna dhalika dalilun, lalle wannan akwai hujja, dalili ne ala rahmatillahi ta'ala. Kama kala wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila. Yana daga cikin rahmar Allah inda Allah ta'ala ya sanya maku dare wan nahara dauni litaskunu fihi, don ku nitsu a cikinsa, wali tabtago min fadlihi, don ku nemi falalarsa, wala allakum tashkuru. Wa ala tamami hikimatihi, ya daga cikin cikatun hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, idh hikimatuhu iqtadat sukunul khalqi. Hikiman Allah ta hukuntar da nitsuwan halitta fi waqatin, ga cikin wani lokaci, liyastarihu bihi. Don mutum dole yana da bukatan hutawa. Sai dai kada mutum kuma ya ɗauki duk lokacinsa ya sa shi a hutu, to shikenan hutun zai yi muni. Wa yajummu su samu dawo da kuzarinsu. Yanzu ba gani idan kai sammako tun ƙarfe 6 ka shiga kai aiki kai aiki, 12 ta yi, ƙarfe 1 ta yi, haba kaɗan tsaya, kaɗan ci abinci, kaɗan yi sallah, kaɗan kwanta. Ƙarfe 2, 3, 4 ko 3:30 ka tashi kai sallar la'asar, sai ka maimaita aikin da kai da safe zuwa da lokacin. Wannan mai wannan ɗan ijimamin da ka samu, wannan ɗan hutawan da aka samu, ba za a ce in an ce a huta shikenan sai a tafi hira ba. Ko da misalin kamar munan masallaci, in an ce an yi tarawihi, to shikenan an tsaya an tsaya, to nemi wuri ka kwanta. Maza maza nemi wuri ka kwanta. Ko kaka ka samu ka ɗan rintsa haka, idan aka tashi za ka je ka tashi da kyar, amma kana tashi ka je ka yi asuwaki, ka je ka yi alwala ka dawo, za ka ji ka tamkar ba kai ne ba. Komai naka zai dawo. Amma ka zauna a yi hira, wannan gungu sai hira a nan, wannan gungu sai hira a can, wancan gungu sai hira a nan, dab da lokacin da za a dawo lokacin nan kuma idon ka ya fara rantsawa. Dole ana tashin ka sai tsaki. Yara su kama guje-guje da sauransu. A dole ne yadda suke dama lissafin mutane, to ko su ma za a dama masu lissafi. Sai mu haɗu duk gaba ɗaya mu dama juna lissafi. Mu ma sai mu wari wasu, ku ku yi bacci, amma akwai waɗanda za a wara mu dama wa juna lissafi da mu da yaran. Kowa lissafinsa shi ma ya dame. Wa imma a zo a bi gaskiya, in aka bi gaskiya shikenan ana gama sallah kowa shaf shaf shaf. In ma abinci za ka ci, tunda ana ce assalamu alaikum, ka ruga wurin abincin ka, ba mai ce maka kai. Ka ɗauko abincin ka, ka zauna ka ci ka ci ka gama, ka mayar cikin jakan ka, ka zo ka zo kai kwanciyar ka, ba mai ce ma uffan. Amma aka an ku biyu ko ku uku, a'a, nan kam an yi laifi. Ana ce an gama sallatar, to kowa ne mai wurinsa. Kowa ne mai wurinsa. To ana gama wancan kuwa, to za a samu wannan ijimamin, a ɗan hutan, a ɗan yi menene, idan aka dawo za ka je ka ɗan sayau. Wanti sharihim, haka watsuwansu fi waƙatin li masalihihim, cikin wani lokaci don wasu bukatansu. Addiniyati wa dunyawiyyati, na addini da na duniya. Wala yatimmu zalika, wannan ba zai cika ba illa bi ta'aqubil laili wan nahar. Dole sai da bibiyan dare da rana alaihi. Wal munfaridu bidhalika huwa al mustahiq lil ibadati. Wanda yi wannan shine ya cancanci ai masa da'a, mai sarrafa daren nan da ranan nan shi ya cancanci ai masa da'a. Na'am.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Ma min ayati, na daga cikin alamomi masu nuna ƙudurar Allah ta'ala, yurikumul barqa khawfa. Allah na nuna muku walƙiya. Abin tsoro wa tama'an da kwaɗayi. Ana da tsoron in ma tadin ruwa wa in ma tsawa, kuma ana kwaɗayin ni'ima za ta sauka, ko kuma ana tsoron iska. Wa yunazzilu minas sama'i ma'a, yana saukar da ruwa daga sama. Kaga ruwan nan ana sheƙo shi, ta bakin Bahaushe ya ce kaman da bakin ƙwarya. Fayuhyi bihi al-arda, haka Allah ya raya ƙasa da wannan ruwan ɗin ba da bautiha, bayan dacen ta bushe. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilu, ga mutane masu hankali. Aya ta 24, ai wa min ayatihi an yunazzila alaikum al-matar. Na daga cikin ayoyi na Allah, Allah ya saukar da ruwa kanku. Ai ne ya saukar maku da ruwa. Allazi tahaya bihi al-biladu, wanda gari ke rayuwa da shi, wal ibad. Wa yurikum qabla nuzulihi wa muqaddamatihi, yana ainihin min ar-ra'di wal barqi. Wa yurikum, Allah na nuna maku, min ar-ra'di, daga tsawa da walƙiya, qabla nuzulihi, kafin ruwan ya sauka. Muqaddimatihi, wannan wasu shimfiɗa ne, allazi yukhafu wa hituma fihi, wanda ana tsoro daga walƙiyan nan da tsawon nan, ana kwaɗayi daga walƙiyan nan da tsawon nan. Inna fi dhalika la'ayati, lallai akwai alamomi a wannan masu nuna ƙudurar Allah, dalatin ala umumi ihsanihi, masu nuni bisa gamammen kyautatawansa, wa sa'ati ilmihi, da yawan iliminsa, wa kamalihi, itiqanihi, ƙawatawa, wa azimi hikimatihi, da babban hikimansa, wa annahu yuhyil mauta, ai shi ke raya matattu, kama ahya al-arda, irin yadda ya raya ƙasa ba da mautiha, liqaumin yaqiluna, ga mutane masu hankali, ai lahum uqulun, masu hankula, taqilu biha, suna fahimta da wa'annan hankula, ma tasma'uhu wa tarahu wa tahfazuhu wa tastadillu bihi, tana hujja da shi, ala ma ja'ala dalilan alaihi. To dai min ayatihi da saura, amma zan da ƙyale ku haka. Na sha bin ku bashi. Nan ma ku daɗa bashi, wata ran zan kwashe kaf. Hmm? Ban je ba? A'a, ina a nan. In aka je aljanna kan ban kwashe ba, ai ban yi ba. A nan Allah aljanna dai Allah ya ba mu, amma wannan zan kwashe lokaci na daga nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.